Can nake bayanin cewa wannan ya nuna zahirin Alkur'ani ya nuna cewa su wanda suka kama shi su suka sayar da shi, ba 'yan uwansa ba kamar yadda ya shahara. Washarawhu bi thamanin bahsin da rahima ma'dudatin wa kanu fihi min az-zahidi. Suka sayar da shi da kuɗi ɗan kaɗan, tankwararren kuɗi, ‘yan dirhamomi kaɗan, kuma suna masu guje masa, wato suna son su rabu da shi ne don suna ganin kamar suna ɗauke da wani ɗawainiya ne, don tana yiwa a kama su a ce suka sace shi, suka saci yaro na suka sace shi, ko da ganin kamanninsa kila da ganin shi ɗan manyan mutane. Wannan ya fi kama da haka nan. Wa kanu fi min zu, kama aya ta gaba ta nuna kan wa qala allazi ishtarahu. To in ka tsaya cewa ƴan uwan Yusuf suka sayar da shi, kaga wa sharahu bi thamanin basin mubasharatan, sai aka ce wa qala allazi ishtarahu, kaga min alladhina sharahu kenan, ko ba lura ba, wanda ya saye shi daga wanda suka sayar da shi. Yawa. وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. Wanda ya saye shi a Misra da ya ce ma matarsa, ya ce wa matarsa ki girmama matsayinsa, don ko da ganin yadda ya gan shi yana da haiba da gashi da kyau da kwarjini, ya ce to wannan a girmama matsayinsa, wato ba a yi mashi riƙon bawa adi ba kamar yadda aka saba in an siyo bawa a kawo shi gida, an riƙe shi ne domin amfaninsa. Idan ya zama bawa kasalalle ne baya aikin komi, mutum zai aje shi sai ya sayar ba, saboda shi amfaninsa shine ya aiki. To wannan ko sai ce ya ga yana da girman matsayi, ko da ganinsa yana da girman matsayi, ya wuce a ɗauke shi a matsayin bawa mai aiki kawai. A dube shi da darajar aikin da zai yi, yawa, a dube shi da darajar da Allah ya masa. Ya ce kuma a sa an yanfa ana muna fata ya amfane mu, wato yadda yake ganin sa wannan ba zai ba bawa ne kawai adi ba, zai zama mai amfani. Aw yana takhidhu walada, kuma mu riƙe shi a matsayin ɗa, ya zama ɗan mu. Dama shi waziri bai da ɗa, wa an ce wazirin Misra ya saye shi, to kuma waziri bai da ɗa, kuma sai ce to ga wannan yaro da ke kyautata matsayinsa a gidan ma shi muna fata ya mana amfani nan gaba, kuma muna ko ma mu riƙe shi ya zama ɗanmu. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث. Haka nan in ji Allah ta'ala ya ce muka makkana ma Yusuf, muka makkana Yusuf a ƙasa, wato muka tabbatar da shi. Yanzu kaga can inda aka yi masa abin da aka yi masa, ƴan uwansa suka dake shi suka wurga a rijiya, sai gashi ya zo ya samu wani gida a gari, gidan babban mutum, kuma gashi ya samu babban matsayi. Shine makanuwa a ƙasa ɗin kenan, shine kafuwa daram lafiya lau. Kuma walin allamuhu min ta'wil al-hadith, don kuma sanar da shi daga tawilin mafarkai. Wato kenan in abin mun yi haka ne don mu nuna masa wa'yansu abubuwa na tarjaman abin da aka gaya masa zai auku. Dama tun yana tun asalin su ya ga an yayi mafarki na wani ɗaukaka da zai samu, baban sai masa wannan fassarar cewa shine zai gaji gidansu. To yanzu matakan fassarar wannan mafarki din. Wallahu alimun bima ya'malun, Allah yana sane da abin da suke aikatawa. Wannan yana komawa ga su wanda suka saye shi da wanda suka sayar da shi da wanda suka saye shi da ma wanda suka bashe shi tun a sai wanda suka wuyar da shi, wanda suka wurga shi a rijiya, da wanda suka saye shi suka sayar, amma da wanda kai suka kama shi suka sayar, da wanda ya saye shi, Allah yana sanar da duk abin da suke aikatawa. A wallahu galibun al'amri, wallahu galibun, na ji wani wata aya da wasu, wallahu galibun ala amrihi walakin aktharan nas la ya'lamun. Kuma Allah mai rinjaye ne kan al'amuransa, duk abin da ya so shi ke zartarwa, Sai dai da yawan mutane ba su san haka nan ba. Aksaran nas zai kasance wa'annan mutane, da yawan mutane ba su san cewa Allah mai iko ne kan ya duk abin da ya ga dama ya aikata shi ba. Walamma balag ashuddahu ataina hukman wa ilma, yayin da ya kai ƙarfin sa muka bashi hikima da ilmi. An fasara hukuman shi da hikima, ma'anansa kenan. Domin hukum, na'am, kalmomi da dama suna da asali guda, kamar da ha ka ma ɗin nan, daga nan kalmomi da dama suka fito. Hukuma yana nufin hukunci ne, to amma ba hukunci shine iko kenan. In ka ce an bashi hukunci, to zaka kamar an bashi iko kenan. In an fassara shi da wannan sai ana shi ma yayi daidai, amma a ma'anar an bashi ikon fahimta na yadda zai gane abubuwa kuma ya magana da su da fasaha, kuma shine hikima. Ko ba lura ba, kaga hikima din kenan. Da kuma ilimi shine sani. Shi yana ya fassara hikima shine ne wad'u shay'i fi makanihi al-munasib, shine hikima kenan. Hikima ita ce ka aje komai a mahallin da ya dace da shi. Ko wani abu ka aje shi a mahallinsa, to shine hikima. Akan ce ma adalci ma haka, ko da yake adalci yana nufin ba ma abu kowane ma'abucin haƙƙi haƙƙinsa, shine adala. To hikima kuma aje komai a mahallinsa. To da sani, wanda shi abubuwan da sani yana nufin kenan ko mene da yake kallonsa yana masa fassaran da ya dace da shi, shine ilimi. Wannan kimsashen ilimi kenan, ko ba lura ba. Wato dai kai karfinsa, ana cewa kai ƙarfi a nan shine ya girma kamar a jikinsa ya zama yanzu dai sunansa mutum. Malamai sun ta saɓani kan menene kamalin ashidda ne, wasu ce shekara 18 ne, wasu 20, wasu ce tun daga 18 har 60 bulugul ashidda kenan, mutum ya kai ƙarfin su kenan. To yanzu dai ya zama mutum kammalalle. Yanzu da can lokacin da aka kamo shi aka sai da shi sunansa mene? Yaro. Amma yanzu sunansa mutum shine. To a lokacin sai ya zama yana da kamalan sani da hikima. In an ji magana za a ji magana ta fita fes, kuma ya san abubuwa da kimsashen ilimi daga Allah. Wa kazalika najzil muhsinin, haka muke sakanta wa mutanen kirki wanda suka aikin kirki, dama sakamakon su kenan. Wannan wato wannan ka'ida ce ama ga duk mutumin da ya aikata kyakkyawan aiki, to zai ga kyakkyawan sakamako daga wajen Allah, duniya da lahira. Tun da shi an zalunce shi kuma ya haƙura ya daure, to ya zama sakamakonsa kuma sai Allah ya kimsa masa ilimi da fahimta. Da ya ganin shi dama gashi Allah ya masa, ya bashi babban rabo a halittar jiki, kyakkyawan mutum ne, sannan kuma gashi da hazaƙa, ni magana za a ji magana ta fita fes, sannan kuma gashi da ilimi yana faɗa. To ka gani wannan duk kuma sakamako ne na matsayin da ya samu. Kaga hasadan mahassada ma ya taimaka wajen kaiwa ga ya samu wannan sakamako. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. Wadda yake gidanta, matar waziri ɗin kenan, matar wazirin Misra kenan, sai ta biɗe shi ga kansa, ta kuma kulle ƙofofi, ta ce masa haita lak. Haita akan amfani da shi ana kiran mutum ga abu, ana cewa ma'anansa shine halumma lima huwa lak, zo ga abin da yake naka ne, wato gani gare ka, na sallama kaina gare ka. Halumma ila ma huwa lak, zo ya zuwa ga abin da yake naka ne. Akwai irin haita, ana cewa haita da sanannen kalma ce a cikin luga, akan amfani da ita a waƙoƙi da ka irin wannan ya zo ana batun Da wannan nafsar ma'ana, in an ce maka haita haita, to ka zo da sauri kenan, wani abu na jiran ka na alayhi. To akwai kira'in ma hitu lak, wanda shi zai ce to gani kenan, gani domin ka. Kinaya ga kiran yadda ta kira Zakzaky, ta kira shi gare ta kenan. Qala ma'adallah, ya ce Allah ya kiyaye, innahu rabbi ahsana maswaya. Ma'anan innahu a nan yana nufin sha'ani da al'amari, akan basara da wasa. Innahu yana nufin wato al'amarin, ba yana ba ku ɗin nan ba yana komawa ga mutum ba ne. Innahu wato yadda al'amarin ne shine ni rabbi ahsana maswaya, ko kuma yana iya ko an wato Ubangiji na ya kyautata matsayina, ko ba lura ba an kai ka faɗa shi sha'anin da al'amarin. Innahu rabbi ahsana masu wani abin da zai zo ga zihin shine innahu din yana komawa ga shi mai gidansa. Innahu mai gida na rabbi, mai gida na kenan, ya kyautata matsayina, ba zai in ha'ince shi ba. Innahu la yuflihu adh-dhalimun, azzalumai fa. To kaga innahu ana, kaga innahu me ma'anan innahu ana? Innahu la yuflihu adh-dhalimun, me ma'anan innahu? Yawa sha'anin da al'amar yana koma zuwa ga Amurka. Kaga in wancan kana tsammanin hu ya koma ga rabbi ne, rabbin kuma mai gidana yake nufi ba, don da ana ce ma rabb, na'am, ana cewa Ubangiji da Hausa, haka ma'anansa kenan. Kowane abu yana da rabb, rabbin dar, rabbin sayara. To tun da shi an saye shi ne, wanda ya saye shi shine mai gidan, shine rabb ɗinsa. Kuma dai kamar yadda ake faɗi da wasu akan an jingina shi da gida. In ka ce mai gida ma duk ɗaya, da mai gida da Ubangiji duk ma'anansu ɗaya. Ai Ubangiji yana nufin uban gida ne, ai giji ɗin gida ne, da giji da gida duk ɗaya. To uban gida wato ma'ana mene? Mai gida. To shine wa ya fi kama da duka innahu na farko da na biyu duk ma'anansu ɗaya, koma ga al'amari. Wato in kaga innahu rabbi ahsana maswaya, in ya in inna yana koma ga al'amari ne, kaga rabbi Ubangiji na mahalicci na kenan. Ubangiji na kyautata matsayina, wato ya ɗaukaka matsayina, ba walakantacce nake da zai aikata wannan mummunan abu ba. Ka ko in ka fassara shi da cewa ai mai gida na wannan ya kyautata matsayina, ba ya kamata in hayyace shi ba, ka ga ma'anan ya ga nuna cewa inda ma ba mutumin kirki ba ne da sai a yi mashi haka, ko wai ya zubillah. To kaga wannan fassara na innahu sha'ani da al'amari ya fi ma'ana. Allah ya girmama ni a gabanin in sauka ga mummunan matsayi irin wannan, in zama fasiki, wai ya zubillah. Kaga rabbi Ubangiji na Allah mahalicci na kenan. Innahu la yuflihu adh-dhalimun, sha'anin da al'amarin kuma azzalumai ba su nasara, wato ƙarshen azzalumi asara. Na'am, yana iya zaluncin sa ya ji daɗin ya ibinsa, amma ba shi kenan ba, akwai sakamako na biyu. Kaga in ka fassara rabbi ɗin nan da Ubangiji na Allah, har wala yau kana iya cewa innahu ya koma ga rabbi din. La yuflihu zalimun, Allah baya ba azzalumai nasara, ko ba lura ba. Amma in ka ce hu din na rabbi na ya koma ga mai gida ne, to wannan kuma ba zai fassaru ba ke, tunda shi wannan mai gidan ba zai yi ya zama baya ba azzalumai nasara ba, ko ba lura ba. Wala kad hammad bi, tabbas ita kam ta yi nufinsa. Hamma yana nufin ya yi nufin abu ne, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa ya wallazina amanu, ya ayyuhal ladina amanu dhkuru ni'matallahi alaykum idh hamma qaumun an yabsutu ilayhim aydiyakum fa kafa aydiyakum ankum. Hamma qaumun wa hammu bima lam yanalu. To hamma ya yi nufin ya aibu kenan, hamma bihi ya yi niyyar zai aikata abu kenan. Ya tana iya ma bai iya samun aikatawan ba. Idh hammat ta'ifatun minkum an tafshala wallahu waliyuhum. Ai ba su yi ba, amma dai in sun azama akan abu. To ita Ta yi nufinsa, hammad bihi ta yi nufinsa, to ta nufe shi da wannan mummunan aiki da ita, wanda shaidan Alkur'ani ya nuna a ayoyi daban-daban. Ita har ma ta yi itirafi da cewa lalle waraqal rawatu an nafsi fasta asam, ta nuna ita abin da ta so kenan. Ga wannan maganan haitalak da walaqad rawatu an nafsi da amsal zalika ya nuna ita abin da ta nufa kenan. Wa hamma biha laula an arada walaula an ra'a burhana rabbi, wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbi. Kuma shi ma ya yi azama, tunda hamma yana nufin azama ne ko ma ga menene, shi ma ya yi azama da gare ta da ba don ya ga burhanin wani hujja daga wajen ubangijinsa, da ainihin bai aikata shi ma abin da ya so ya aikata mata. To wannan masu fasara da yawan gaske duk sai suka tafi akan cewa hammu ɗin matar waziri shi ma shi ne hammu ɗin Yusuf. Wai ya billah, ita ko mai ta himmatu akai, mai ta azama akai mummunan abu. To shi kuma sai azama ga mene? Mummunan abu shi ma irin wannan abin, domin shi himma a da lokaci, wani lokaci muka zauna mana sharhi mai dan tsawo, duk sai mu bata lokaci mu tsauge mu fata shi a karatun, da sai mu ɗauko da duk a ga ma'anan hammadin, domin a larabci ma har ai hammamtu bihi ma kai shiru sai ya zama kaso kamare shi, ko ba lura ba. Yana ɗaukan haka nan, balarabe na iya fahimta haka na a larabcin da in ba na yanzu ba. In ya ce ai ya gama magana mai zafi wa qad hammamtu bi walakin sabart, to ma'ana ya gama magana mai zafi kamar in koɗe shi da mari, amma kuma sai na daure. Hasatan ga duka yana zuwa hakan, hamma yana zuwa ga kowane gaba, hammoli malami yana zo me suka yi niyya za su kashe annabi. Idh hamma ta'ifatun minkum an tafshala, kaga sun so su fashal ne, su razana ga wannan batun yaƙin, su gudu su bar su ba su je yaƙin Uhud ba, amma hamma aka ce. Sannan kuma idh hamma ta'ifatun, idh hamma qaumun, wanda na karanta da ya ayyuhal ladina amanu zkuru ni'matallahi alaykum idh hamma qaumun an yabsutu alaykum aydiyahum fa kafa aydiyahum ankum. To shi ma wannan kaga wasu mutane suka so su shi ma za su ɗora hannu akan annabi, ma'ana za su kashe shi. Wannan Yahudawan da suka zo su gurgoma annabi wani babban dutse ta bayan katanga a daidai inuwan da yake zaune, sai ya faɗo a kansa. Saboda ka hamma yana iya nufin duk kowane abu da wanda aka himmatu a kai. Ita ta himmatu a kan hammad bi limaza da ga wanda abin da ta neme shi. To wa hamma biha, sai su kuma da yawa sai suka fasara shi da cewa wannan abin da ta so shi ma shi ya so, sai dai da ya ga hujja daga wajen ubangijinsa ne sai bai. Amma mu a fahimtar mu ba zai yiwu annabi ya niyyar aikata mummunan aiki ba, zai yiwu. Ma kana nabi fashin wala mutafahish, fahish mai aikata alfasha, mutafahi mai son yayi amma ba ya aikata. Ba zai yi wani annabi ya sawwala zai mummuna aiki ba. Saboda haka ba shi himmatu wanda Yusuf yayi, abin da ya so yayi ba shi ne abin da ta kira shi zuwa gare shi. Yayin da ta kira shi ga wannan, shi kuma sai ya so ya buge ta, amma da ya buge ta za ta tsandara ihu, kuma za ta ji zafin ita kamar ita wannan ya mangare ta. To kuma in aka zo raba su za ta ce ai shi ne ya shigo har ɗaki zai kaza, sai kuma shi yanzu ta ƙiyarda, yanzu shi ne yake ta dokan. To sai ya tuna da wannan, shi ne burhana rabbi, sai ya ga bari ya gudu ne kawai. Shi har wannan Ramadan din ko bara wancan ne muna karanta wannan, an nake ba da misali, mun karanta wannan sura a wani lokaci, ina cikin Ramadan ne ko na bara ne ko bara wancan. To sai nake cewa misali da a ce kai malami ne, ba annabi ne ba, kai malami, Ko da a wannan zamanin ne malamin yanzu, in kai malami sai gwamna ya kira ka don gwamna ko gana, sai ya ce a kawo masa aka sa kofuna guda biyu, sai ya zuba masa guban nan, sai ce bismillah, sai ce ka sha giya. To in kai malami sai ka sha ko ka so ka sha? Na farko dai ba za ka sha ba, to za ka so ka sha? To ka kai kenan ballantana annabin Allah. A lokacin me za ka so kai ma gwamnan? Ka ɗauka ka antaya masa, ko ka dibi kofunan ka buga su da su ɗauki juna su fashe a jikin, ko ka koɗe shi da mari. Don kai haka nan yanzu nan dogara ya zo ce za a cauke ka a ce ka zo ka ci zarafin gwamna ko? To shi ne abin da Yusuf ya ce. Ya so shi ya kare kansa ta hanyar kai mata duka, amma sai ya ga cewa wannan zai iya janyo kuma wani wata matsala. Abin da tunda Allah ya bashi ilimi sai ya ce to ai wannan abin da ya fi alkhairi kawai ya gudu, sai ya gudu. Kazalika bin sarfa an su'a wal fasha, wannan kuma sa wannan duk mu kare shi daga mummunan aiki da alfasha. Inda a ce ya aikata abin da yake mutu ga aikatawa, ba yadda za a iya tsira daga zargin mutane. Saboda yanzu a ce mutum an zo an same shi a cikin ɗaki tare da mace yana dukan, tana ihu tana cewa ni ban yarda ba, me za a ce? Ko malami shi ya ce subhanallah, abin da yake kenan kuma ko ba lura ba. Saboda haka Allah ya kautar da wannan. Innahu min ibadina mukhlas, shi Yusuf alaihi salam yana da cikin bayan mu masu ikhlasi. In an karanta, in ka ce mukhlisina, mukhlisina da kasra kan yana nufin masu mukhlasina kuma zaɓaɓɓun bayi, yana cikin bayan mu. Kuma da ke magana tana ɗan tsoron gane da wannan fasara da ni, amma dai wannan da ba su magana wanda suka yi suka fassara shi da nuna cewa shi ma ya so wannan ta kira shi, lalle sun faɗi babban magana, domin niyyar aikata mummuna irin wannan shi ma mummuna abu. Allah ta'ala yana cewa wala taqrabu zina, kar ma ku kusa da zina, ba ma kar ku zina aka ce, saboda ba ma a yi kusa, kuma ba za mu taɓa saboda cewa wani annabi cikin annabawan Allah ma'asumai ya so ya aikata alfasha ba zai yi ba. Shi da tauhidi duk ɗaya. Kuma kasantuwan ainihin Allah ya sarrafa ko ya ga burhani, wa'annan sai sun da suka ta kakkawo maganganu cewa lalle ya so aikata ne, wasu ya ga burhani, wasu ka kakkawo ma sai suna ta kakkawo burhanan wanda kuma ya kore ga haƙƙin annabawa. Ainihin shi shine wasu ya ga Yusuf yana cin ɗan, ya ga Yusuf ya gama, ko kuma ya ga suran babansa ne cikin tafin hannunsa, ko an abubuwa mai sun ce duk inda haka nan ne kun mai da Yusuf nan mutum adi ba annabi ba. Sannan har wala yau kuma kun ce an ture masa su da ƙarfi, ba wai an bashi ya fi ƙarfin zuciya, wanda kuma in haka nan ne bai cancance mu. Idan ainihin aka tunkuɗe maka ƙarfi aka hana ka, to ainihin baka cancance ba, shi ko gashi ana taimakon. Har ma na taɓa karanta wani littafi da daɗewa cikin irin wannan tarihi da aka nuna wai wani mutum ya sun tafi yaƙi can wata ƙasa inda waɗansu ƙabilu suke jihadi, to sai wata mata ta kira shi cikin ƙabilu wanda suke ba ma musulmi ne wasu, sai ta shiga da shi rumfar Sai mafarki. Mafarkin da ya yi sai ga Annabi Yusuf. Sai ce wai sai Yusuf ya ce kai ka bi ni, kai baka kai da kira ka kan sai ka gudu ka kyamace ni ko kada kan mafarki sai ya wai shi wannan mutumin wai ya ma so inda shi Yusuf ya yi niyya sai dai shi ko wannan bai ma niyya. To kaga duk saboda wannan tunanin da ke kalmar har ma su duk wani babu kai irin wannan cewa ya so ya amma wannan aka kawo suna bayanin cewa wannan ɗabi'a ce ta sha'awa kan mutum da sauran, amma wannan duk da itikadin rashin ɗabi'a annabawa. Yahudu da Nasara ba su itikadin sun ɗauka annabawa mutane ne adilai, kuma suna jingina musu miyagun, kuma sun tasiri a ba'adin musulmi waɗanda su suke jingina waɗansu miyagun abubuwa ya suna jin shawwaza musu yin zunubi. Wani abin mamaki kuma sai su sami waɗansu masuman daban ban da annabawa. Wani lokaci zai ga sun sami wani mutum, waɗansu mutane su shi a fau in an ce sun yi ba daidai kuma ba su yarda, kuma alhali sun yi ba daidai ɗin ba, su kuma ba masu ba, amma masuman ku sai su jingira musu ba su damuwa. Wasafa qalbaba wa qaddar qamisahu min duburin wa alfa ya sayyida halal bab. Suka yi rigirgen ƙofa, wato shi Yusuf da ita kenan ita mata su biyun suka yi rigirgen ƙofa, wato kowa ne yana son ya shi yana son ya fita ya gudu, ita kuma tana son ta bi shi ta hana shi fita. Inda ta riga shi ƙofa za ta yi, za ta tsara ƙofa ne hana shi fita. Saboda haka sai suka rige shi da nufin ya fita, ita da nufin ta hana shi. Sai ta yaga rigarsa ta baya, wato a ƙoƙarin ta hana shi fita sai ta kama rigarsa ta baya, sai ta shi kuma yana gudu sai riga ta yage ta baya. Wa alfa ya saye da halar da ba suka gama da mai gidanta a ƙofa, suna fito ta alaman shi ya iya sa kafansa waje kofan kenan, ita kuma da ƙoƙarin ta hana shi ta ja rigansa ta baya tsage, sai ga su kawai rini da sai ga mai gida. Da ganin shi karar ma jaza man arada bi ahli su'an illa an yujjana aw azabun alim. Sai ta ce mene zai zama sakamakon wanda ya yi nufin mummunan aiki da iyalin da matarka? Sai dai a kurkuku ko a masa azaba mai raɗaɗi. Wato nan sai ta nuna wato gudun nan da kaga muna yi, ai ga abin da ya so ya shi ne, ni ban yarda ba, na biyo shi a guje. Saboda haka yanzu ne haka sai dai a mashi azaban da ke wani a masa bulala. Kuma wasu kuma masu na cewa wannan a cikin maganar da ta yi duk da dai tana son ta kwaci kanta, duk da bata tsammaci za ta ga mai za su haɗu da mai gidanta a ƙofa ɗin ba. Da ta san akwai mai gidanta a ƙofa ta da kuma ta to ta ga haka ne sai ta nemi ta kwaci kanta take so ta sami Yusuf. Amma duk da tana son ta sa laifi Yusuf laifi, kuma la gudu da haka ne tana son Yusuf. Saboda haka ne ma ba ta ce illa an yi fijan ko azaba. Ba ta ce illa an yi fijan ba, saboda wannan dai na farko da kuma aka amma ita a wanke Baya ne to ta yi ƙarya. In ko rigarsa an tsaga ta ta gaba ne, to ta yi ne maganan farko. Na farko, in kana qamisu qudda min qubul, yawa in rigansa an tsaga ta gaba ne, to ta yi gaskiya, shi kuma yana cikin masu ƙarya. In ko rigarsa an tsaga ta ta baya ne, to ta yi ƙarya, shi ko yana cikin masu gaskiya. Shine haka shaidan da mai shaidan ya bayar ke a nata ɓangaren. Shi ma wannan masu suna cewa wai mai shaidan nan yaro ne ƙarami, jariri. Wallahu a'lam. Wai mun ka san ka faɗa abu sai kuma ka fara tunani, to ya aka yaro ya zama a wurin? Ya an ce jariri ana goyon sa, ya aka ce wai tana renon wani yaro ne. Daidai daidai duk dai a tabbatar da wasu yaron ya magana. To in yaro ne ya magana, maganarsa za su zama mu kuma maganarsa zai iya cewa zai iya magana. Yaro ɗan shekara 2 zuwa sama ba zai iya magana ba. To ka gani, saboda haka wannan bai kama da wani batun jariri ba, san ta inda jariri zai zo ba har ya ba da shaida. Wannan mutum ne mai hankali, mai hikima, don haka ne ma ya kafa hujja da abin da zai zama bayan da yake hikima cewa in dai riga ta tsage ta baya, to ya nuna shi yana ƙoƙarin ya gudu ne, ita kuma tana ƙoƙarin ta kama shi, saboda haka sai ta tsaga masa riga ta baya ta kare. Amma in ta gaba ne, yana nufin ya biɗa ne ta tsiyar da tana ƙoƙarin ta kare kanta, saboda haka har ta kama rigarsa ta ja ta gaba. Wannan ya sa hankali ne da hikima. Ka san kuma jariri ba bukatan ya wannan ko? Shi in jariri ne ba sai ya kafa wannan hujja na hikima ba, sai ya ce kawai ƙarya take, shike nan aka ce a ga jariri ya ce ƙarya take kuma baya magana. Wannan mu'jizan ya yi maganan ya wadata. Wato mutum ne hakim, amma kuma ta ɓangaren ta yana iya zama ko danginta ne ko kuma dai ita ta yarda shi wannan ya hukunci. Saboda haka sai ce sai ko aka ga rigar da ta baya ta tsage. Falamma ra'a qamisahu qudda min duburin qala innahu min kaydikum. Yayin da ya ga rigarsa, shi mai gidan, kun ga a can rabb ɗin nan bai kamata cewa sayyid ake nufi, sayyida aka ce, ba rabbaha ba. To ta ainihin da shi wannan mai gidanta ya duba ya ga rigar nan an keta ta baya ne, to sai ya san wannan zance ya ƙare. Daga hukuncin wannan shaida nata ya nuna waye ke da laifi ke ita. Sai ce innahu min kaidikum, wannan da yana ga cikin makircin ku mata, wato kullin ki ne wannan, wannan ke ce da wannan, inna kaidukunna azim, kullun ku kuna da babban kulli, kun iya kulle kulle, wato ko daga ne wannan irin aikin ku. Wannan maganan wazirin Misra, wannan ya zo a cikin Alƙur'ani don Allah ta'ala yana hakaito abin da wani ya faɗa ne. Don na taɓa ganin wani yana cewa ainihin wannan a wani littafin shi ma na karanta abin da abin mamaki, ya ce wai gashi Allah ta'ala ya ce inna kaida kunna azim, wai ku mata kaidin ku makircin ku azim ne, babban. Alhali kuma gashi ya zo ya ce qatilu awliya shaytan inna kaida shaytan kana da'if. Sai ya sa mata sun fi shaidan, sun fi shaidan kaidi. Wannan wani ne wai malami ne rubuta, ya ce to gaskiyar magana inna kaida kunna azim maganan wazirin Fir'auna. Kasantuwan Allah ya hikaito ba kuma sai magana ta zama maganar Allah ba. Allah ta'ala yana hikaito abin da mutum ya faɗa, ko da menene ya faɗa. Da Fir'auna ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi, wa Allah yake magana ko Fir'auna? Allah ya hikaito abin da Fir'auna ya faɗi. Ba yana nufin sai ka ce ai yau Allah ta'ala ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Aka kora a misalan littattafan na wasu ce sai su ce ƙala ta'ala kaza, sai ka ce bai kamata a ce ƙala ta'ala, sai a ce hikayatan an kaza.
Idan ya hikaito wani ne, sai dai in zancensa ne, shi ne maganarsa ce dama yake faɗi daga gare shi, to wannan sai a ce haka. Amma in Allah ta'ala ya hikaito wani, sai a ce Allah ta'ala hikayatan an qauli wani, sannan a kawo wannan hikayatan an qauli Aziz Misra, ko ba lura ba? Ban san yadda za a kai kwatanta a ce wai ko da ya ce kuma kaidin ku ɗin nan yana nufin kaidin ta ne ita, ko ba lura ba? Ko in kana magana da mutum kana iya yin mashi jam'i wajen ɓangaren girmamawa. Ba yana nufin inda ya ce innahu min kaidikun yana nufin duk mace a duniya makira ce. In ce dai wannan makira kafin ita ce wannan, wato wannan kaidin ku ne ku mata, ma'ana ke kika yi, ma'anar sa ke, ba wai duk mata suka yi kaidi. To kuma inna kai da kunna irin makircin ku a dama aka yi, wato bai yana nufin ita da ya dai magana ba da wani ba, ko ba lura ba? Ban ce muku mata ba su makirci ba, amma wannan ba yana ba babin makircin mata ba ne, ko ba lura ba? Kuma makirci ma dai kowa ma yana yi, maza da mata. Yusuf a'rid an hadha, kai Yusufu da wannan, wato wannan muna san dai, na san kai baka da wani laifi, an ta nemi ta tsora maka laifi ne kawai, amma yanzu na gano ita ce ke da laifi, amma kai ka haƙuri. Wastaghfiri li dhanbiki. Wannan duk maganar shi Azizin Misra, wazirin Misra ne yake. Ke kuwa ya ce Yusuf, wato ya ƙyale wannan, wato ma'ana yafe, ka manta da shi kamar ba a yi magana ta kare, tun na gano baka da laifi. Ko ke kuwa kike da laifi, ke nemi gafaran zunubinki. Innaki kunti min al-khati'in, ke kina cikin masu kurakurai, ke kika kuskure. Wannan zuciyanki ta sawwala maki abu, kin nemi, kin nema, kuma dai Allah ya kiyaye wannan bawan Allah, to saboda haka ke nemi gafara, sai kuma yafe, ya zama ba za amma ai kamar abin kamar bai taɓa aukuwa ba. Shikenan, zance ya ƙare. Wannan shi ne shi wazirin Misra ya san abin da ya faru kuma ya magance lamarin, ya sasanta lamari a cikin gida, ko ba lura ba? Saboda haka Yusuf na iya ci gaba da zama a gidan, ita kuma yanzu ta ya rufa mata asiri, kar ta nemi gafara, kawai zance ya ƙare, a manta da shi. Amma dai abinka da tsegumi sai da ya tabbata, ko ya zama ita ta gaya ma wasu, daga nan ya yaɗu, ko kuma mai gidanta ne ga ya ma ita ce dai so, amma da wuyan gaske Yusuf ya je yana yaɗawa, ko ba lura ba? Zai kasance dai magana da in ka gaya ma wani guda ɗaya, sai wani ya gaya ma wani, daga nan sai shiga gari. Wannan magana sai ta watsu a gari ga abin da ya faru. To har matan gari suka ji, sai suka sa ta a waƙa da suke a gari, kila sukan yi gaɗa. To saboda haka sai suka shiga sa ta a magana, suna cewa: wa qala niswatun fil madinati imra'atul azizi turawidu fataha an nafsi qad shaghafaha hubba inna lanaraha fi dalalin mubin. Yayin wannan labari ne ke yaɗuwa ana ta tsegumi, ko kuma ma kila an sa ta a waƙe ne ana yi. Jumla a dunkule abin da suke cewa, su matan gari sai suka riƙa cewa ai matar waziri ta biɗi yaron gidanta ga kansa, so ya lulluɓe ta. Shagaf, shagaf ana nufin ainihin ana yana nufin dakhil. Shagaf, shagaf shay dakhil, abin da ke ciki, wato kamar suna nufin ya shige can cikin zuciyar, so ya shiga. Amma kuma ana ce ma abin da ya rufe ma shagaf, kamar jirg ko gilaf, ana iya cewa so ya lulluɓe ta ko ya shige cikin zuciyar. Ban san inda Bahaushe ya sami shigefa ba. Ko domin shagaf ɗin lallai yana abin da ya shiga ciki, kila nan ne ya sami shigefa, inda ɗaki ne yake. To wallahu a'lam. To wato so da ya kutsa cikin zuciyarta ko ya lulluɓe ta. Mu kan muna ganin ta tana cikin ɓata mabayyani. Wannan abin da ta yi ma'ana ba daidai ba ne. To sai ta ji labari abin da matan gari ke faɗa dangane da ita. Nan ya ce a sharhi, wato ainihin labari ko sai ya kuma Matan manyan matan sarakai, yawa, da manyan mutane sai suka shiga magana mai tsawo dangane da wannan. Kamar yadda aka sani na al'adar mata, in ba in tsegume ta na taje an shi ana ta tai, to ainihin labari ya je kuma cewa ai ga kun ji abin da wancan ta yi, abin da ya faru. To duk dai ya zama dai ana ta tai, sai ana zargin ta cewa to ai wannan ai ta kina zaune da yaro a gidanki, yaron mai maki hidima, kuma sai ki shiga sauransu da sauransu. To da ta ji labari, falamma sami'at bi makrihinna arsalat ilayhinna wa atat lahunna muttaka'an wa atat kulla wahidatin minhunna sikinan wa qalat ukhruj alayhin. Yayin da ta ji makircin da suke mata, wato su ma kamar tun da nan ce an ce ita ta yi makaru, to kuma ga shi ga wato ta ji labarin suna ta yada mata wannan tonon silili da tsegumi, ana aibata ta akan abin da ta aikata. To ita kuma sai ta aika ma mata da arsala ta aika masu matan manyan mutane daban-daban, ta ce to a zo. Wa ta lahunna muttaka an ta sa ta tana musu wuraren kishin gida. Muttaka ma ya takawa da abin da ake gida da shi, a kama a jingina da shi, abin jingina, majingina, irin dai kamar irin tuntuni ɗin nan da aka yi, wato ya kaɗan kishin gida ya sa hannu cikin irin kishin gida ta gaba ɗari, amma jingina kuma duk ɗaya ne. A duk mun fi saba da cewa mun ce matashi mukan sa kai, amma kuma akwai na jingina a jikin bango, akwai kuma na sa hannu wanda aka ɗan dogara hannu a ɗan shingida ka zauna. To irin wa'annan da ta sa zama musu wurin da za su zauna, ta sassa matasai wanda za a ɗan kishin gida haka a zazzauna ana muƙabala da juna, nan ga jerin sahun mata, nan ma ga jerin sahun. Kuma an ce ta wa atat kullu wahidatin minhunna sakina, ta ba kowacen su ta ba ta wuka irin na yanka. An ce kamar ta tana musu kamar tufa'a ne, shi kuma tufa'a din aka riƙa yankawa ana gutsura ana ci. Kowane ya kishin gida ga suna an kama ko musu abin da za a yanyanka, kuma ga wuƙaƙe an ba su don su yanyanka, kowane tana ɗan yanka abin da ɗayan itacen ta yanka ta ci. To zai kasance wannan ta kira tattaunawa da manya kenan, manyan zai kasance su matar su sanatoci ne da matan su ministoci da su matan irin wa'annan, su ne wazirai manya-manyan da tunda su ne suke tsegumi ɗin. Sai ta kira su. To shikenan sai ta ce Yusuf ya fito gare su, wa qalat ukhruj alaihim, ta ce to sai fito gare su, sai fito ya ratsa su, sai fito ko ya ratsa su aka yi wuce. Falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma hadha basharan in hadha illa malakun karim. Yayin da suka ga Yusuf kenan, suka ce suka girmama shi, wato abin ya girmama a idonsu da zukatansu, har suka shiga wani hali na irin matsayin da suka ga yana da shi, yana da haiba, yana da kyau da haiba, sannan kuma da sifa irin na bayan Allah. Akwai haibatul muttaqi, shine shi wala Allah shi yasa ma suka ce wannan mala'ika ne, wato mutumin kirki baya laifi. Suka gan shi, suka ga abin ya girgiza su, ganin yadda suka ga girman kyawunsa da haiba ɗinsa da kuma kamewansa da ya wuce, kila ma ba yana zura musu ido ba ne, ko ba za a ga cewa sun koyar da kai ya wuce. Suka ce a wannan lalle ba ma mutum ba, wannan mala'ika ne kuma babba. Ba yana da wai sun san mutum sama ganganu akan mala'ika ɗin nan, suka ce to wannan har wannan ya ce wannan ya nuna kenan mala'ika ya fi mutum. To kuma ku tunani wannan suwa suka faɗi wannan magana? Matan ne suka faɗi hakan, kuma waɗansu mata annabawa masu ko kuma matan gari wanda sun zo masu shike na halas, kuma matan garin ma ba ma ne ba, sun ba addinin mutanen ma ba addinin ba bautan Allah ake bautan Allah ba. Saboda haka matan gari ne da wannan wanda su ta yi suna da labarin mala'ika shi baya ne, kuma ga shi su saboda haka su suka faɗa hakan, su a ganin su Wannan ku da gani gashi wato kamar mala'iki saboda rashin laifi kuma da kawaici da kamewa, gashi kuma Allah ya masa kyau da haihu. Ba suna nufin shi ba mutum ne ba, sun san mutum ne. Abinda suke nufi da in haza illa malaku, wannan ba mutum ba ne, wato matsayinsa ya wuce ma bil adam, ya wuce na sauran mutane saboda ɗaukakan da Allah ya masa. Suka ce ai wato wannan ashe ba ordinary, ka san da suna mata tsegumin ta biɗi yaron gidanta ko? To zo nan su ce to kun gani wanda kuke cewa yaron gida. Su sun ɗauka bawa ne aka siyo a kasuwa aka kawo ya hidima, wanda ce kai ya ce ya zo ya duka ce ɗauko kaza. Sai aka ce ai gashi yanzu bawan gidanta take nema, sai abin ya zama a cikin tsegumi. Da wannan ya fito sai suka ce ai wannan wa zai kira wannan bawa, wannan mai gidan masu gidaje ne. To sai ta juya kansu, fa zalikunna alladhi lumtunni fi. Ta ce musu to wannan abin da kuke zargi na dangane da shi kenan, kuna cewa so ya lulluɓe ni na nemi yaron gida. To kun ga wannan shi wannan yaron gida ne, mai gidan masu gidaje ne. To a nan ne fa sai ita matar waziri ta yi itirafi, wala qad rawatuhu an nafsihi fasta'sam. To kuma da gaske ne, wato ba yanzu ba wai ba ne, na biɗe shi ga kansa kuma shi ya ƙi yarda. To kuma wannan akwai itirafu na neman dan biɗan aikata mummunan aiki ta ɓangaren ta da kuma wanke Yusuf ta ɓangare guda, sai lalle kuma ya ƙi yarda. To sannan kuma sai ce wa illa wala in lam yaf'al ma amuruhu la yusjananna wa la yakunanna min as-sagirin. In ko bai aikata abin da nake umurtan shi da shi ba. To kaga irin matan, ka gane ai, kila a garin ma wato akan yi haka nan ne, idan sai ta ce in ko har bai aikata ba, to yanzu ta ma ta sun ga karfa mata yanzu ma ta ce eh da gaske din ne, kuma ta yanzu ma ba ta yadda ba sai yayi, in bai aikata wani abin da take umurtar shi ba ko, to lalle za a sa shi a kurkuku, ko kuma a sa shi a kurkuku kuma a kaskanta shi, wato yadda kuka gan shi da girman nan to sai an walakanta shi, ko kuma ya bi abin da muke ce masa. To su kuma abinka da irin waɗannan matan sai su kowanne sai tana ganin cewa lallai inda wannan ne a gidanta ita ma abin da za ta yi ke. Su kawai sai suka ce lallai tana da gaskiya, kawai sun goyi bayan ta, yayi abin da take so kawai. Don haka ne ma ainihin ya zo qala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi. Wato yana nufin sai ce to kai ne ne kin wannan kana gidanta kuma tana son kai a za a yi kaga irin su dai irin wa'annan matan ke Misran wancan lokacin na lokacin fir'aunoni a addinin gargajiya. To sai ce annabi su ce ya rabbi, kurkuku shi yafi soyuwa gare ni fiye da abin da suke kira na gare shi. Wato suna kira na ga abu abin ki, shi ma kurkuku abin ki ne, ba wanda ke son ya zama ya je kurkuku ko ba lura ba, ba zai so ya je kurkuku ba kuma zai so ya aikata wannan ba, amma gara kurkuku da wannan. Wa illa tasrif anni kaydahunna asbu ilayhinna wa akun min al-jahilin. In har baka tunkuɗe mini kaidin su ba, to zan karkata ya zuwa gare su kuma in zama cikin jahilai. Fastajaba lahu rabbuhu fasarafa anhu kaydahunna innahu huwa as-sami'ul alim. Sai Allah ta'ala ya ansa addu'arsa, ya kautar mashi da makircin su, kulle-kullen da suke so matan ke. Shi kuma Allah ta'ala mai ji ne kuma masanin halin da wanda ke roƙonsa ke ciki. ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين. To nan ba a ce lahunna ba, ba a ce ba da lahunna ba, sai aka ce lahu. Sai ba da shine mutum bayan abu, bayan ka ga wasu isharori da wani abin, sannan sai ka gane ka yi wannan. Kun san waɗansu masu ta surutu akan shi a sun yarda da ba da a ɓangaren Allah. Mun ce to ai lalle ba da a al'amarin Allah ba irin na mutum ba ne. Ba da ɗin mutum shine in abu ya bayyana masa alhali da bai sani, amma ba da a haƙƙin Allah ba haka ba ne.
Kaman nasi da masu a saukar da aya, a sharife ta, kawo wata, kuma wannan ba za ku yi wannan shi ma bada ne, amma a wajen Allah ya ba da wani abu ne wanda yake da wani lokaci kuma ya ɗauke shi ya ba da wani, ko ba lura ba, ko kuma kaddara a share ta. Akwai kaddara a kaddara mu mutum mummuna abu, sai kuma a zo a share a badala shi ma bada ne a haƙƙin Allah. Amma a wajen mutum bada shine da can bai fahimci abu kaza ba, sai ya zo ya fahimci akan abu kaza. To wannan bada din a wajen su bada lahum min ba'd ma ra'aw al-ayat, wato yanzu dai ra'ayinsu ya haɗu akan cewa kawai su ɗaure shi a kurkuku har ya zuwa wani lokaci, duk da yanzu ayoyi sun bai hujjoji sun bayyana masu cewa shi wannan bari'i ne. Na farko ga batun shaida na riga ɗin, wanda wani hakim, wani mai hikima ya ce lalle in dai rigar nan ta tsage ta baya ita take da dai suka ga wannan yana nufin an kai shi kotu ke, kotun manya. Wannan ba tun da aka ce lahum ba lahunna ba, ba matan ne ba kawai kenan. Wato kenan bayan wannan duk da aka ce Yusuf ya yi laifi, amma an ce ya yi laifi, me wanda laifi aka ce ya yi? An ce ya ƙi yarda da umarnin uwar gijiyarsa kan abin da yake so, ba haka aka ce ba, aka ce wai shine da ya yi laifi. Shi kenan yana zaune a gida kuma ya yi abin da ba daidai ba a gida. To ga kuma shaida ya nuna bara'a ɗinsa, kuma bayan wannan kuma gashi ita ta yi confession, ta ce ainihin wala qad rawattuhu an nafsihi fasta'sam, ta faɗa sarari, ta ce ita ce ta biɗe shi kuma ya ƙiyar, kuma in bai yarda ba kuma za a sa shi a kurkuku. Amma duk da haka da aka je kotu ba cewa aka yi ainihin yanzu za a ɗaure shi saboda ya ƙi yarda ya bi umarnin matar mai gidansa akan abin da take so da shi ba, haka aka ce. Sai aka ce kawai yana zaune a gida ya hayanci mai gida, saboda haka ya tafi kurkuku. Wannan ɗanyen hukunci irin shi ne azzalumai kan yi. Gashi an san gaskiya sai a kauce mata, sai aka ko yayi ne su za su suka sa shi a kurkuku zuwa wani lokaci aka ce a tafi da shi a ɗaure shi. Nan yana cewa sun yi haka nan ne, yace ra'al aziz an yi zaki bi Yusuf tanzih al-bari wa yasjunuhu mu'aqqitan ila hin la li shay'in illa litasquta al-alsun an zawjati wa takhiffa tuhamata anha. Yanzu da aka yi shi sai aka ce shi laifi, kaga yanzu matar waziri ba ita take da laifi ba ke. Yayi wannan yanzu yayi layya da Yusuf duk da ya san shi bari'i ne, amma dai kuma dai yanzu wannan ne hanya kenan guda wadda ainihin za ta sau za su za sa wannan tsegumi biyu ya kwanta a manta da shi, a ce ainihin shi yaron gidan ne ke da laifi, sai aka ce haka hukuncin da aka yi kenan. Kaga shi mai gidanta ya san gaskiya, ita ma ta sani, matan nan ma da ta kira, matan manya da ta kira su, su ma duk sun san gaskiya. To amma kuma dai in dai ana son gari kar a dinga ganin cewa ta yi laifi, to sai aka ce yaron ne ya laifi, saboda aka ce sai da kaga shi kenan ce a ƙari. Wadda kala ma'ahu sijina fataya, wasu yara biyu suka shiga kurkuku tare da shi. Qala ahaduhuma inni arani a'siru khamra, ɗayan su suna tsare a kurkuku, sai ce ni na ga kaina ina tatsan giya. Ana cewa giya wanda abin da ke ce khamr, abin da aka tatso daga inabi ne. Shi kalmar khamr yan ana itlaqin sa a kowane irin nau'in giya, amma dai asalin ainihin abin da ake ce ma khamr asali shine wanda da Ingilishi ake ce ma wine. Da yake suna da sunan nakin nau'o'in mu giya, duk giyan duk abin da ke kamar da zuwa ne kullu muskirin khamr, amma asalin khamr khasatan daga wanda aka tatso daga inabi ne shine khamr, shine wanda da Ingilishi ake ce ma wine. Akwai wanda an tatso daga hatsi ana ce masa biya, in an tatso daga hatsi, in an tatso daga Dan ice kuma a ce masa wine, an tatso daga kaza, haka suna da bambancin sunan da ke. To shi abin da yake cewa na ga ina tatso giya, ma'ana ina tatsan inabi. Inabi wani ɗan itace mai ɗan zaki, ana cin shi haka, amma akan yi giya da shi. An matse shi, aka matse, sai ruwansa kuma sai a zo a da sai ya zama haka. Sannan da abu da waɗansu matakai da ake ɗauka mataki mataki har ya koma yana bugarwa, sai ya zama yayi wani tsami da an sha ana jin daɗin shan kuma ana buguwa, da ya koma giya ke. Amma ka kawai a tatsa ruwan inabi ya zama asir, bai zama hamar ba, sai dai an bar shi aka aje shi ya daɗe har ya yi abin da ake cewa galiya, ya taso ɗin nan, wani ɓangaren ilimin ya kwanta, ya wani abu ya zama kamar wani ruwa na daban, to yana iya zama zamewa giya ta yadda in an sha za a bugu. Wanda har ma hatsi ma yakan yi haka nan, an jiƙa fura aka bar ta ita ma tana yin haka, tana galiya, sai ainihin tsakin ya kwanta, tsarin ya ɗaga sama, sai ya koma giya. To abin da yake nufi da cewa na ga ina tatsan giya, ma'ana ina tatsan inabi domin yin giya, shine ma'ana. Tunda ba wato ba giyan kai tsaye ake tatsowa ba. Na gani ina tatsan inabin da zan yi ma sarki giya da shi. Ɗayan kuma ya ce, wa qala al-akhar inni arani ahmilu fawqa rasi khubzan ta'kulu at-tayru min. Ni kuma na ga ina riƙe da, ina ɗauke da khubza a kaina, ina ɗauke da wani kamar masaki kenan ya shaƙe da khubza, kuma na ɗora a kaina tsuntsaye na ci. Shi kuma khubz shine abin da aka toya akai da alkama, wanda mu galiba mukan ce waina ne haka, amma dai ko masa ko wani abin da ya kamata, amma duk dai khubz, duk abin da ake toya sunan shi khubz, sawa'un waina ne ko masa ko ma kowane iri ne. Yanzu da ba mu san baking ba nan galiba, amma muna da shi, muna da ko al-khubz, muna da gurasa. Gurasa kenan shine khubz, abin da ake toyawa. To shi an ce ainihin waɗannan mutane biyu yaran sarki ne. Ɗaya shine mai yin wa sarki giya, ɗaya kuma mai yin ma sarki khubz. Don galiba khubz kuma ta sha magana nan, ta magana cewa shi khubz an saba shi ne abinci a wurare da dama. Mu nan dai mun fa gane ma tuwo da miya, ya golo masu tsuma, ta zuwa a baki kawai. To amma galibin wurare an fi sabawa da khubz wanda akan ɗan yi shi fake-fake, a ɗan shafa mashi mai kaɗan, a ɗora a tanda ɗin a juya kuma, sannan kuma a riƙa yago shi ma ana sawa a miya ɗin, yana iya zama ko roman nama ko wani abin da. To shi ne dai, akwai mai yin ma sarki gurasa, akwai kuma yin masa giya. To sai aka sami abincin sarki da guba, ana nema a kashe shi. To sai aka fara tunanin masu yin masa abinci ne suka yi nemi kashe shi, sai aka kai shi kurkuku. Amma daga baya da aka yi ta bincike, aka bincike, sai aka gano cewa shi mai yin giya ba shi ne ya sa guban ba, shi mai yin burodin ne ya sa guba ɗin. Wala Allah wani cikin waziran sarki yana ya kagara, cikin 'ya'yan sarki yana son ya gaji sarautar, ya shirya da mai yin gurasa ya sa guba a ciki, ta yadda ainihin wato sarki ya kamu da ciwo ne da aka je aka bincika, likitoci suka ce lallai an bashi guba. To tunda ya ci ya sha, wanne ne daga ciki? Ko ya ci burodi ya sha giya. Fir'auna ne, kar ku sha mamaki ba, Fir'auna Misra. To ya ci burodi ya sha giya, to kuma yanzu gashi ya kama ciwo, kuma aka gano cewa da ƙyar aka shawo kan abin, an so a kashe shi. To aka fara tunanin wanda suka bashi abinci ne, to kuma masu abincin guda biyu ne, da mai yin tuwo da miya, tun da shi ne malam Bahaushe ya sani, da kuma mai yin abin sha. Ko ba lura, sai aka tunanin cewa to wane ne ya sa guba ɗin? To sai aka kama su biyun aka sa su a kurkuku, amma bincike sai aka gano cewa shi mai yin khubz ɗin ne ya sa guba, ba mai yin abin sha ɗin.
Saboda haka sai suka yi mafarki, sai suka ce sun yi mafarki. Wannan ya ce shi ya ga ya koma yana aikinsa, gashi ya zo yana yanko inabi yana matsewa don yi ma sarki abin sha. To giya da giya din ne dai, ba damuwa dai, tunda dai sarkin Fir'auna ne. To shikenan, shi kuma ɗaya sai ya ce shi kuma maimakon ya kawo wa sarki gurasa kamar da ya saba, ya yago ya tsoma a miya ci, ya ga ya ɗauki gurasan ne a kansa, tsuntsaye na ci. Suka ce nabbi'na bi ta'wili, ba mu labarin har fassaran wannan, inna naraka min al-muslimin, muna ganin ka cikin mutanen kirki. Da gani wato suna kila suna sel ɗaya ne, suna ɗaki ɗaya a kurkuku ɗin, kuma suna lura da shi Yusuf mutumin kirki ne a ɗabi'o'insa, kuma yawan ibada ne. Na ganin shi yana yawan sallah, yana kame, ganin yadda yake magana irin na hikima da kuma kula da kiyayewa da kyakkyawan ɗabi'u, ba irin yadda sauran mutane suke a kurkuku ɗin ba. Sai suka ce to mun ne mutumin kirki ne, to gashi mafarki, me fassara mafarki? Qala la ya'tikuma ta'amun turzaqanihi illa nabba'tukuma bi ta'wilihi qabla an ya'tiyakum. Yace to ba za a kawo muku abincin da za a azurta ku da shi ba, to a kawo muku abincin ku ci kenan, sai na ba ku tawilin shi kafin ma a kawo muku abinci ɗin. Ma'ana kafin a kawo abinci, ta yiwu da sassafe ne kuma akan kawo karin kumallo matsala. To shine wa ma'ana an inda wanda ya saba kurkukun Nigeria ne, sai in ce kafin a kawo wake. Sannan ana nan akan yi karin kumallo da wake ne. Sai ce to kafin a kawo, zan muna kurkukun Sokoto haka, ina ma mutane tafsiri a ciki, muna yan kurkuku din. To kuma har mun kawo wannan suratu Yusuf, sai na ce kafin a kawo wake, to kuma abin sai suka gaggane, saboda lokacin akan buɗe a kawo muku wake, waken kurkukun Nigeria, a dafa shi da ruwa zikau, sannan sai an zuba maka a tasa, mai zuba gishiri daban, mai zuba manja daban, ɗanyen manja sai an zuba shi, sannan kuma shi kuma waken da in aka ɓare bakin buhu hakan nan ake zubawa, har da su totuwan masara da su meye duk dai a je. To wannan ta yiwu dai kowane iri ne dai, wato dai da kafin a kawo muku abinci, ma'ana kafin a kawo muku abinci zan gaya muku fassaran mafarkin, wato ba da jimawa ba. Zalikum mimma allamani rabbi, wannan kuwa yana gaya wannan kuwa fassaran da zan muku ɗin nan daga abin da Allah ya sanar da ni, Ubangiji na ya sanar da ni. Inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billahi wa hum bil akhirati hum kafirun. Ni na bar addinin mutanen da ba su imani da Allah kuma su masu kafircewa ne da lahira. Wannan wa'azi na hikima. Dama Yusuf alaihi salam bai taɓa yin addinin kafirai ba, ballantana ya bari. Ko ba lura ba, amma shi addinin wanda ba su imani da lahira shi ne ake a garin. Saboda su ma su ɗauka shi yake. Wato to shi ne sai yana masa wa'azi da hikima cewa don su gane, da zuwa sun ga alamar shi da mutumin kirki ne. Kila a lokacin suna da mai mutumin kirki a cikin su, za su ga kaman ko wani boka ne haka, ko wani da a lokacin Annabi Musa sun zo ma suka ce, ya ayyuha sahiru lana rabbak. Amma kuma an ce ba wai suna yi da izgili ba ne, da girmamawa ne suke, saboda su a wurin su mai sihiri shine babba. To suna su ne yake shi kuma sai yana masu wa'azi, ya ce to fa ba addinin ku na gargajiya nake yi ba, tun na bar wannan. Ma'ana bayan dun dai su gane akan bar wani addini ne wanda ke ba na daidai ba a shiga na daidai. To sai ce na bar wannan, amma dama bai taɓa yin addinin su tun da yake. Sai ko sannan suka fara tunani, ashe ana imani da Allah kuma akwai lahira. Sai yana yi musu akwai lahira, waɗansu sun kafirce da lahira ne, duniya kawai suka sani, kuma sukan bauta ma gumaka don su biya musu bukatun su na rayuwar duniya, amma ba san cewa ana ma akwai ma lahira ba. To kuma Allah ta'ala shi mutane, kuma shi ya ɗora su a doron ƙasa, kuma za a mutu za a koma gare shi. To kaga wannan wa'azi ne yake musu kenan da cikin hikima. Wattaba'tu millata aba'i Ibrahim wa Ishaqa wa Yaqub. Yace kuma na bi addinin iyayena Ibrahim da Ishaq da Yaqub. Dama Ibrahim shine uban Ishaq, Ishaq kuma shine uban Yaqub, shi kuma Yusuf ɗan Yaqub. Ma kana lana an nushrika billahi min shay, ba zai dace da mu mu gwama Allah da wani abu ba, mu ce kuma wani ne ubangiji ba Allah ba. Alhali Allah ta'ala shine ya halicce mu, shi kuma ya mana wannan ni'imomi.
Zalika min fadlillahi alaina wa ala nas walakin aktsara an-nas la yashkurun. Wannan kun falalan Allah ne gare mu, mu da ya zaɓa muke wannan addini sahihi da ma sauran mutane don a shirye da su, amma da yawa ba su haka ba. Ka san da yawan mutane sun ɗauka kana yin addini ne wanda ka gada a gidanku, wanda ka girma ka ga ubanka yana yi, ko kuma a garinku haka ake, to shine addini. To idan aka zo ana wani abu wanda ba ka duba ba ka ga tun kana yaro ba ka ana yin wannan ba, sai ka ce wannan mene? A ce wai addini ke. To ya kai malam mai gafaka ilimi, ko ya kai malam mai carbin salati, ko malam an baki buɗe ma bayan, to sai ka ga to shi sai tsaya akan cewa lalle shi bai san wannan abu ba. To yana musu cewa to wannan shi addini ba gado ba ne, addini saƙo ne na Allah ya zuwa mutane. In ka gano inda gaskiya take nan za ka ji, ba wai ina ne ake a garin ku ba. Da yawan mutane sun ɗauka lalle addini gado ne, kuma ma abin takaici haka ma dai a yanzu mutane suka ɗauki addinin musulunci sun ɗauka gado ne. Ana zaune da wanda ke ba musulmi ba, an ce an ɗauka shi kenan haka za a ci gaba da zama. Kullum mutane suka buɗe baki sai suka magana cewa ba bambanci addini, duk ɗaya muke, kowa ya addinin sa, wai ma'ana wanda ya gada a gidansu, kowa ya addinin. Har ma irin wannan ma akwai ma wanda sukan hana mutane ma shiga musulunci kan cewa ainihin sun gada ne, ko kuma sun shiga ai musu gori, a ce musu ai ba su ba gado suka yi, sun shiga sun taki kai. To haka mutane suka ɗauka, sun ɗauka kowa ne yana yin irin na garin su ne. Sai a ce su ne wani wai sai ai gunkin su an girka shi ƙato a tsakiyar gari, kowa sai ya je ban kwana da shi in zai bar gari. Ko kuma naku na garin ku kuma daban, kowa yana ganin na garin su yake kaman al'adu, kowa ne yana yin na garin su shike. To shine annabi suke masa bayani sai da za su gane na bar, kaga ashe ana iya bari, kaga ashe ana iya barin gadon gargajiya ke. Yawa, ana iya barin addinin gargajiya a yi na annabi na sosai din, a ƙyale wanda aka gada, shi ana iya yin haka. Sai ce wannan ko fararen Allah ne gare mu, ahlul baitin nubuwa, jikokin Ibrahim da kuma sauran mutane, ba mu kaɗai ba, ba wato addinin mu ne na gidanmu mu Ibrahimawa ba, ko ba lura ba. Fadlullahi alaina wa ala nas, yawa ga duk sauran mutane kuma mu an aiko mu ne don mu musu bayanin addini, mun san cewa ana zuwa ne gaba ɗaya addinin Allah. Amma Allah ya mana fifiko da cewa ya samu mu ne masu isar da addini, kun ba amma ba namu ne kawai, ba gadon gidanmu ne kawai shikenan fa, sauran mutane kuma sai su nasu gadon gidanmu. Amma kuma da yawan mutane ba su godiya ga wannan ni'ima da Allah ta'ala ya musu, su gane cewa akwai annabawa da Allah ya aiko a cikin su, kuma sai su bi tafarkin annabawa. To kun ga dai wannan wa'azi ne da hikima, kaga sai mutane su fara shiru ba zai da kasance farkon lokacin suka fara jin wata magana irin wannan ke, ba su taɓa sanin ana yin haka, ba su ɗauka cewa to ai shi addini gargajiya ne kawai sai da ka gada a garin ku. Shi kuma yana magana dangane da falalan da Allah ya ma mutane gaba ɗayan su. Sannan sai fassara musu mafarkin bayan ya ji hankalinsu, ya ce ya sahiba ya sijini a arbabu mutafarriquna, ce ci gaba da wa'azin kenan, arbabu mutafarriquna khairun amillahu alwahid alqahar. Yace ya ku abokanai na biyu na zaman kurkuku, yanzu ga tambaya, yanzu iyayen giji daban-daban wanda suka rarraba, wato wanda su suka fi, ko Allah guda ɗaya rinjaye wanda ke iko kan komai? Yanzu a ce kowane da ubangijinsa, kowane da ubangijinsa, kuma komai ma suna kamar yadda suka ɗauka, komai ma yana da ubangijinsa, akwai ubangijin ruwa, akwai ubangijin yaƙi, akwai ubangijin so, akwai ubangijin komai ne da ubangijinsa, sannan kuma kowane ma yana da Ubangiji yayi daban-daban. To wannan shi yafi ka ce akwai iyayen giji daban-daban, ko kuwa Allah ta'ala kwara ɗaya wanda shi ke da iko kan komai, yake sarrafa komai, wanne yafi? Kaga zai sa musu tunani ke. Ko sai zai shiru ta cewa to lalle kam wannan da ubangijinsa, wannan da ubangijinsa, ubangijinsa, wannan ko an ce maka shi ɗaya ne shi ke yin komai, kuma shi halicci sama da ƙasa, wannan ko ba su halicci komai ba, sai da a ce wai shi ne wannan Ubangijin zama lafiya ne, wannan ko na yaki, wannan na soyayya, wannan na ciniki, wannan na ruwan sama, wannan na kaza. To inda haka nan ne, ai kaga an rarraba abubuwan, kuma ka san wa'annan a ce kowanne da ubangijin sa, lalle za a samu hargitsi. Yanzu da za a ce lalle akwai ubangijin ruwa da ubangijin iska da ubangijin wuta, to idan suka yi rigima fa, mai iskan ya barbaro iskan shi duk sai ko mai hargitsi, ko ta turo ruwa, mai ubangijin ruwa ma ya kawo ruwa, sai shi ubangijin iska ya yamutsa komai, ko kuma ubangijin wuta ya balbalo wutan ma duk ta kona ko. To wannan ne ya fi kaga za su faɗa lalle kai lalle da ma uban iyayen gijin ma na da yawa, lalle rigima za a yi. To lalle Ubangiji ɗaya wanda shi yake shi ne marin jayi kan komai shi yafi. Kuma wani sifan da wani misalin da Allah ta ake bara a nan na cewa ainihin a ce da a ce akwai iyayen giji daban-daban, a ce kamar mutum bawa ne yana da magidanta daban-daban da kuma bawa wanda yake da mai gida ɗaya. To wanne ne? Yanzu a ce zaka ga kai bawa ne amma masu kai suna da yawa, wannan ya ce kai kaza, wannan ya ce kaza, wannan kaza, ka san zai zama ya mutsi ko? To idan kuma mai gidan ka ɗaya ne kawai umarce ka da abin da zaka yi shi kenan, ya san ya saka kaza, ba zai ce kuma kai kaza ba wanda ya saba ba, ba zai ce maka kai kaza a lokacin da yake maka kai wani abin da ba daban ba. To wanne ka ga yafi? Subhanahu wa ta'ala. To kaga shi idan aka ce maka iyayen giji daban-daban ne, ba za ka iya gamsar da su ba, amma Ubangiji ɗaya shine za ka iya masa abin da ya umarta. Kuma ba yana nufin wai a cikin iyayen gijin ka zaɓi ɗaya ba ne, yana nuni ne daga cewa to kaga ai ya ce ubangijin nan wahidul qahhar ne. Cewa akwai wani sarki da wani mawaƙi ya ce maka, ya ce ya yi masa waƙa, ya ce if'al ma shi'ta antal wahidul qahhar. Cikin sarakunan Banu Abbas ya kece da dariya, ya ɗauki kwalban giya ya gunsa, ya jefa masa dinari 1000. If'al ma shi'ta antal wahidul qahhar. ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان. Abinda kuke bautawa ba Allah ba, wani abu ne illa sunannaki da kuka ambata ku da iyayenku. Allah bai saukar da wani hujja kai. Wayannan sunannaki wanda wato ainihin yana iya ɗaukar ra'ayyuka, tunda asma ne aka ba abubuwa, aka ce wannan shine kaza, wannan shine kaza. Ta yi wannan asma din ya zama na wa'yansu jukkuna da aka ce sunayen giji ko wa'yansu ra'ayoyi wanda ba su cutarwa, ba su amfanarwa. Ku kuka ambata, Allah bai saukar da wani hujja dangane da shi ba. Inal hukmu illa lillah. Hukunci duk yana na Allah ne, shike tasarrufi kan malakucinsa yadda duk ya so. Ba wani mai iko da ruwa ko mai iko da iska ko rana ko taurari ko dare ko yini ko wani abu mai kama da haka. San suka ɗauka in an yi damina mai kyau, iyayen giji ne suka turo. In an yi fari kuma, to iyayen giji sun yi fushi da mutane kenan. Ubangijin ruwan ya yi fushi da su. In kuma ruwa ya tafi da mutane, sai a ce to ai ya abin nan, ya ce kasonsa ne. Har ma ainihin an yi ruwa yana ta toro ko sai a je a bashi wa'insu mutane don ya yi haƙuri ya koma. A ɗibo wa'insu wanda suka rasa sa'a a wurga mashi. In ya ja baya a ce wato ya karɓi ƙurbani. To wa'annan duk su ne kuka sawwara, kuka da kan kuka ƙirƙiro sunannaki ne kawai kuka sa wani ubangijin ruwa, ubangijin kaza, ubangijin kaza. Allah ta'ala shi ke iko da komai. Inal hukmu illa lillah, duk hukunci na Allah ne, shi kaɗai ke tasarrufi kan komai. Amara alla ta'budu illa iyya, kuma ya umarni cewa kar ku bauta wa kowa sai shi. Komai na Allah ne. Wannan kaga in muna fassarawa da gumaka duk mutane za su shiru sai kamar zamanin da ake ba su labari. Amma ai yanzu zancen kenan, asma suna iya zama concepts, theories, su ne asma, ba sunannaki ne ba. Ainihin ra'ayoyi da za a kawo a ba su wa'in sunannaki kamar dimokuraɗiyya, ce dimokuraɗiyya ko wayewa ko ci gaba.
Duk sai ya zama ainihin su aka tukuru ake haƙilo don a sami ko yanci, duk irin wa'annan kalmomi asma, duk asma ne. Samaitu ma antum aba'u suna iya zama wa'insu kuma ra'ayoyi da ake bi, ideology, duk suna iya zama duk su ko abin da zaka bi shine wanda Allah ya saukar da sultani akai, hujja daga Allah. Yau wato wannan ko wannan inda hujja daga Allah, masha Allah, in ya so dogon bayani ya riƙa fassara wannan abin da Allah ta'ala ya umarni. Alhali ba wani mai iko. Kaga hukum a nan ya zo da ma'anan hukum na cewa iko, ba kamar atina hukuman a can ba, ko ba lura ba, mun ya fassara shi da hikima. Nan ko aka ce inal hukmu illa lillah, kaga hukum na iko kenan, duk iko ne tasarrufi kan komi na halitta na Allah ne, kuma shi bai umarni da abauta wa kowa. Inda ya ce abauta ma wani, to shikenan ya zama in an bauta masa an bauta ma Allah, amma bai taɓa umarni a bauta ma wani. Inda zai yi Allah ta'ala ce ku ga wani abu ku bauta ma, in aka bauta ma wannan, wa aka bauta wa? Allah, saboda shi umarni. Amma ya taɓa yi? Bai taɓa umarni a cewa bauta ma wannan ba shi. Zalika dinul qayyim walakin aksara an-nas la ya'lamun. Wannan shine addini tsayayye, mustaqim kenan, miƙaƙƙen addini kyam. Sai dai da yawan mutane ba su haka nan ba, su sun ɗauka dai addini kamar kowa da nasa ne. Wannan yana har ma sun ɗauka ana ƙirƙirowa ne, ana ƙirƙiro addini. To wannan ina iya ɗaukar yana cikin jimlan abinda Annabi Yusuf yake faɗa cikin wannan wa'azi da yake ma waɗannan abokanan zama na sijin tare da shi, yake masa wannan, yake masa wa'azi, ya jawo hankalinsu kafin ya fassara musu mafarkinsu. To sannan sai fassara musu mafarkin: ya sahibai sijin, amma ahadukuma fa yasqi rabbahu khamra wa amma al-akharu fa yuslabu fa ta'kulu at-tayru min ra'sihi. Yace ya ku abokanai na biyu na zaman sijin. Wannan kalman da Bahaushe kan faɗa ma sijin din ba ta da daɗin faɗa. Wata rana muna magana da wani da Hausa, wani baya jin Hausa yana jin mu, sai na ji yayi dariya, sai ce menene kuru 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 da kake ba? Sai ce to lalle kalma ba ta da daɗi. Ya ji na ce kurkur kurkur, ya ce menene kurkur kurkur da kake faɗi na, menene ma'anar sa? To kurkuku Bahaushe yake cewa bai da daɗin faɗa. Amma Hausa, irin Hausawan Saudiya da Sudan, sijin suke cewa, ai an kai shi sijin, an sajjana shi. Aka su wa'annan su Hausar ta canza, ce ai an sajjana shi, to amma ya fi daɗi ne. Shi kenan gara a ce mishi sijin ɗin da wani abu wani kurkurkur ba ko daɗin faɗa. Ya gaya ya ce ya ku abokanai na zaman sijin, ɗayan ku zai shayar da mai gidansa giya, ɗayan ku kuma za a tsire shi tsuntsaye su ci daga kansa. Ƙulayar amru ladhi fihi tastafiya, an hukunta abin da kuke neman fatawansa, an ga magana ta ƙare, zancen kenan. Fassarar mafarkin ne haka koya au suna nan a kurkuku, sai ga wadoji sun zo sun sa mukulli sun buɗe, suka ce wane da wane, Abbas da Hammar, ku fito. Sai shi suka zo bakin gate, sai aka ce Hammar ya koma bakin aikinsa, shi ko Abbas aka wuce da shi aka bankare shi har sai da tsuntsaye suka ci daga kansa. Kasan in angulu ta gagawa me za ta yi? Abin shi daga kuma an bankare shi ne aka bar shi ne har sai da ya cika. To shi sai shi Habbaz ɗin mai kubus kenan, bagura sai shi bagura sai ya ba hammare ko mai yin giya, shi kuma sai aka kai shi ci gaba da tatso inabi yana ma sarki giyan da yake sha. Shi kenan nan ya kare. Wa qala lil ladhi dhanna annahu najin minhu madhkurni inda rabbika fa ansahu ash-shaytanu dhikra rabbih fa labitha fi sijni bid'a sinin. Yace ma wanda ya tabbatar, galba zanna yana zuwa da ma'anan sakankancewa a Alqur'ani, wanda ya sakankance cewa zai ya kuɓuta daga cikin su biyun, wane ne wannan? Shine Hammar.
Yace ka tuna da ni wajen mai gidanka, ubangijinka. Wato in ka je wani sarki, ka bashi labarin zaman mu a kurkuku da yadda al'amarin ya kasance. Sai shaidan ya mantar da shi tuna ma ubangijinsa bayanin Yusuf. Sai Yusuf ya zauna shekaru kaɗan, bir asanin yana iya ɗaukan 'yan shekaru. Ana cewa ainihin ya zauna shekara 7 kurkuku har ya zuwa lokacin da Allah ya kawo ƙarshen abin. To shi kenan, da yake dai karatu mun kwararo, amma lokaci kuma ya ƙure, za mu tsaya nan insha Allah. Kuma kamar yadda na faɗi cewa insha Allah karatun kuma zai ɗan dakata sai la masha Allah, sai wani lokaci, sai bayan wa'ansu kamar wajen wata ɗaya da rabi tukun insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Allah ka gane da mu abin da muke karantawa, ka shirya da mu da shirin da ke ciki, ka ba mu ikon aikata. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. اللهم طبنا وارحمنا واصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذريتنا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.